Allah dai a cikin littafinsa ya tsine wa duniya. Dama ya la'ance ta, ya la'ance ta ne, ya tsine mata dan ya zaburar da mu, ya ankarar da mu game da ita, kar mu faɗa ku da ita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisai ingantattu ya bayyana: ad-dunya mal'una, mal'unun ma fiha illa zikrullahi wa ma wala. Duniya tsinanniya ce, Allah ya riga ya ɗebe mata albarka. Sannan abun duk da ke cikinta Allah ya ɗebe mai albarka, sai abin da ya danganci Allah, sai abin da yake da alaka da Allah. Kai in dai ba Allah ka sa a gaba ba, to Allah ya riga ya ɗebe ma albarka. In dai ba sha'anin Allah ka sa a gaba ba, to kai ma kana cikin abin da aka ce mal'unun ma fiha, da kai da duk abin da kake da shi Allah ya ɗebe muku albarka. Ad-dunya mal'una, mal'unun ma fiha illa zikrullahi wa ma wala. Saboda haka duk wani abu na kaskanci da wulakanci, Allah a cikin Alkur'ani bai bar duniya ba yadda ya sifanta ta da shi. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur, wa mal hayatud dunya fil akhirati illa qalil. Duniya an kwatanta haka Allah ya ta kankanta sha'anin duniya. Duniya ba komai bace, duniya ba komai bace. Allah ya ce: inna ma masalul hayatid dunya kama in anzalnahu minas sama fakhtalata bihi nabatul ard mimma ya'kulu an-nas wal an'am hatta idza akhadhat al-ardu zukhrufaha wa zayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha ataha amruna laylan aw naharan faj'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams kadhalika nufassilu al-ayati liqaumin yatafakkarun wallahu yad'u ila daris salam wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Wannan Allah ya gama daidaita duniya a cikin wannan ayar. Yadda ka san damana, gonaki suna bushe idan rani yayi ko bazara ta yi, babu komai, komai yayi fatsi, ya lalace. Idan ruwa ya sauka aka yi shuka, sai ka ga wannan gonakin sun yi koraye shar, sun yi yabanya, abin sha'awa. Kai to dai ba za su dawama a haka ba, bayan wani lokaci za su koma gidan jiya. To haka duniya take. Sannan Allah ta'ala ya ce: wadrib lahum masalal hayatid dunya kama in anzalnahu minas sama fakhtalata bihi nabatul ard fa asbaha hashiman tazruhu ar-riyah wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Anan ma Allah ya nuna duniyan nan ba komai bace. Ilamu annamal hayatud dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal aulad kamathali ghayzin a'jaba al kufara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarra thumma yakunu hutama wa fil akhirati adhabun shadid wa maghfiratun min Allahi wa ridwan wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Duk wannan irin ɗaiɗaita duniya ne da Allah ya da kwashe mata albarka da nuna ba komai bace, kuma bai kamata ta zama ita ce wato babban abin da yake gaban mutum ba. To saboda haka waɗannan ayoyi babu lokacin sharhin su da bayanin ma'anonin su, lokaci ba zai bada dama ba, amma a dunkule abin da Allah yake nunawa, duniya kawai ba wani abu bane illa mata'ul ghurur, face wani jin daɗi da yake cike da ruɗi. Don duk jin daɗin da ba zai ɗore ba, to wannan jin daɗi ne mai ruɗi wanda bai kamata ya ruɗar da mutum ba. Jin daɗi ne da ke cike da ruɗi na ɗan lokaci. Sannan Allah ta'ala ya ce: fala taghurrannakumul hayatud dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur. Kar ku yadda rayuwar duniya ta ruɗe ku. Dan manzo Allah ya ce ita duniya hulwatun khadira, kamar kayan marmari ne kore shar ga zaki. Kaga yanzu nan zai ruɗi ɗan adam, yanzu ɗan adam zai ji yana son sa, yana sha'awarsa. To haka duniya kamar wani kayan marmari ne kore shar ga zaki. Saboda haka akwai ruɗi a tattare da ita. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsawatar da mu a cikin sunnarsa cewa kada mu fitinu da wannan duniya. Kuma ya bayyana mana cewa ruɗuwa da duniya ko shiga wato soyayyar duniya, kamuwa da soyayyar duniya shine sababin duk wani kaskanci da rauni. Kamar yadda Imamu Abu Dauda da isnadinsa ingantacce ya rawaito daga sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Saubana, Allah ya kara masa yadda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce saura kiris al'ummomin duniya gaba ɗaya su yi taron dangi akan ku ku musulmi, kamar yadda mayunwata ƙarti suke yin da'ira a akwashin abinci.
Wani mai tambaya ya ce saboda ƙarancinmu ne za su yi mana taron dangi? Manzo Allah ya ce ina, kuna da yawa, ya dai taron yuyuyu, taron banza. Kuna da yawa, amma yawan naku ba mai amfani ba, kamar irin a datti da wato tarkace da gulbi yake ɗauko su. Idan an yi ruwan sama, in ka samu hanyar ruwa, ruwa duk abin da ya ci karo da shi na yayi da menene, sai kaga ledodi duk ya tattare su. To haka yawan ku yake. Duk inda ruwan nan yayi, duk tudun wannan dattin, sai kaga kawai bin ruwan yake, ruwan yayi gaba da shi. To haka za ku zama, ga ku da yawa, amma haka arnan za su yi ta kaɗa ku yadda suka ga dama. Sannan manzo Allah ya ce Allah zai zare kwarjininku daga zukatansu, za su ringa kallon ku fankon banza, ba a bakin komai kuke ba. Yanzu ka duba duk ƙasashen musulmi, duk wani wanda ake ganin yayi sa a wajen musulmi, tura wannan ganinsa suke a tafin hannunsu, ganinsa suke ba komai ba ne shi, bai isa komai ba. In kana bibiyar siyasar duniyar musulunci, sai ka ga wato wannan kadai ya ishe ka takaici da bakin ciki, ta yadda ba mu da wani kwarjini a idansu. Allah zai zare kwarjininku daga zukatansu, sannan kuma Allah zai jefa rauni a cikin zukatanku, a jefa muku tsoro da ragwanta. To sai sahabbai suka tambayi manzo Allah, menene raunin da za a jefa mana a zukatanmu? Manzo Allah ya ce shine san duniya, hubbud duniya wa karahiyatul maut. Wannan badal ne da mubdalu min, wato wannan shi ake cewa atafu bayan. Hubbud duniya, san duniya, wa karahiyatul maut. Me yake mutuwa, me san duniya? Ai duka abu ɗaya ne. Ma wannan shi yake gadar da wannan, non san duniya shi yake sa mutum da ya ji maganar mutuwa ya falfale a guje. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa san duniyar nan shine sababin duk wani bala'i, mabubbugar dukkan wata musiba, mafarin dukkan wata hallaka da kaskanci. Tare da ayyukan mutane da yanayinsu ya nuna galibinsu sun afka cikin soyayyar duniya, kuma sun gamsu da ita, sun natsu da ita a cikin zukatansu, duk da cewa da baki suna inkarin haka. To ka'ida ta mantiq kuma aka ce lisanul hal an min lisanil maqal. Harshen hali, dan mutum yana da harasa biyu, harshen hali wanda aikinsa da behaviors ɗinsa da a duk wani active ɗinsa yake nunawa ba tare da ya furta da baki ba. Akwai kuma mutum ya furuci da baki. To aikinka da ɗabi'unka da behaviors ɗinka su nuna abu ya fi bakinka ya bayyana shi, don harshenka zai iya bayyana akasin abin da kake ɗauke da shi. Saboda haka galibin mutane lisanul hal ɗinsu, wato yanayinsu da ɗabi'unsu da ayyukansu, sun nuna sun fitine da duniya, duk da cewa da baki kusan kowa yakan kore wa kansa wannan, ya ce baya son duniya ko kuma duniya bata shiga gaba.